Amin wa alaikum salam. Khadija, ke ce? Zauna mana. Khadija, na ji dukkanin abin da ya faru da Usman. Kuma na tausaya matuƙa sosai. Sannan kuma gashi an ce iyayensa ba su da wani ƙarfin da za su iya ɗaukan nauyin treatment ɗin shi. Gaskiya na tausaya miki matuƙa sosai. An samu miliyan 1.5 ne?
A'a malam, ba mu samu ba.
Allah sarki. Kar ki daga hankalinki, wannan ba wani abu ba ne mai da zai saki tayar da hankalinki sosai. Zan baki kuɗin. Shi sa ma na taho da su a cikin jakata.
Alhamdulillah. Allah ya biya ka malam, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka fa haka.
Kada ki damu. Amma ba ki ji ba. An dawo ki zama. Za ki tafi da kuɗin, amma a bisa sharaɗi guda ɗaya.
Malam, wani sharaɗi ne? In dai akan Usman ne zan yi.
Sharaɗin ba wani abu ne mai wahala. A cikin minti 30 kacal. Wannan kiɗin hotel ɗin da na kama ne. Ba wani abu ne mai wahala. Abu ne mai sauƙi. Babu wanda zai sani. Daga ni sai ke.
Subhanallah malam, me zai kai mu hotel?
Idan kin amince, cikin minti 30 kacal za mu yi abin da ya kawo mu.
Gaskiya malam ka yi haƙuri, ba na tunanin zan iya aikata alfasha.
Kin ga idan muka aikata wani abu, hakan shi ne zai iya baki damar da zaki iya ceto Usman daga cikin halin da yake ciki. Zaɓi ya rage gare ki kafin ƙirga 10. 1, 2, 3, 4.
Dakata.
Gaskiya ina matuƙar son ki Khadija sosai.
Samari idan kin tattara su, wasu a cikin samarin 75 suna zuwa wajen 'yan mata ne ba don su aure su, sai don su yaudare su. Ba kuma yaudarar chatting ko aina I love you ba, a'a, yaudarar su da suke yi na su samu dama su ɓata musu rayuwarsu, su kawo musu da budurcinsu.
A gaskiya ba zan iya ba.
Ba zai zama laifi ba, dan na ce ina yin ta, ba zai zama da tsana ba. So jarabta ne, kowa akwai irin nashi. So jarabta ne.
Na'am? Waye ya ce miki?
Ba kuɗi.
Ya ce zai ba da kuɗin. Masha Allah. Amma ya ba da wasu sharuɗai. Me ya ce?
Ya ce sai na bi shi hotel.
Ban gane sai kin bi shi hotel ba, wani irin iskanci ne?
Ina za ki je?
Banni in je in same shi, wani irin abu ne zai ce sai kin bi shi hotel? Wai me yasa mutane yanzu ba sa son yin kyauta tsakani da Allah? Sai dan biyan buƙatar ransu. Shi Usman ɗin ba ɗalibin shi ba ne, ba zai iya biyan kuɗin ba mai aiki?
Kawai ki ƙyale shi, Allah ya ba mu Usman lafiya. Allah ya ba mu kuɗin da za mu yi jinyar Usman.
Haka ne, amin. To za mu je.
Khadija, har yanzu na ga an watse, amma ki har yanzu baki gama rubutu ba? Gaskiya ni na gaji wallahi.
Usman fa nake ma assignment kina gani.
Ban gane Usman kike ma rubutu ba. Shi Usman din ba zai iya yi da kansa ba ne sai ke kin masa?
Babu ruwanki, kin ga in za ki jira ni ki jira ni. In ba za ki jira ni ba, ga hanya na ki tafi, a gaida gida.
Gaskiya ni na gaji, ni tafiya zan yi.
To, a gaida gida.
Me yake a nan yanzu?
Assignment ne, uncle ne ya zo ba da assignment kuma baka nan, shine nake maka.
Assignment? Oh, kin ga wallahi muna buga match da junior classes ɗinmu ne, sai yanzu muka tashi. Mu ga questions ɗin. Ki? Ki? Eh, nake. Amma nan kamar baki ma yi daidai ba, akwai mistake kaɗan, bari in gyara miki. Kin ga gaskiya wannan assignment ɗin, questions akwai ɗan wahala. Ki bari idan muka je gida sai na yi naki, sai kuma na yi nawa.
Dama ina son in yi wata magana ne da kai.
Wata magana ne?
Dama ina son in maka godiya ne akan abin da kai mahaifina, jinin da ka bashi. Na gode sosai. Allah ya ji.
Ya faɗa miki na bani jini? Ba ni ba ne gaskiya.
Kawai dama na san zaka ce ba kai ba ne, amma na san kai ne.
Ba ni ba ne, kin ga ki tashi yanzu ne.
Ni dai na gode.
Khadija, me ya same ki bayan gaba ɗaya student an koma gida kike kin zauna a nan, me ya faru? Ki san halin da Usman ɗina yake ciki. Yanzu haka yana asibiti babu kuɗi, ya kike son yi da rayuwata? Khadija, ki daina tayar da hankalinki. Da rayuwa da mutuwa duk na Allah ne, ki daina tayar da hankalinki Khadija, don Allah. Ni tunanin da nake ma yi yanzu kawai in je gun malam ya bani kuɗin. Me yasa kike tunanin hakan? Me yasa shi ɗan yake ƙoƙarin ya rinjaye ki? Bayan kin san mahaifinki babban malami ne a garin nan, in kika kwantar da hankalinki Allah zai kawo mana wani hanyar daban a yi ma Usman ɗinki aiki. To ya kike son in da rayuwata? Kin san ina son Usman, zan iya komai a kan shi. Kina so ki biya wa malam ku je ku aikata alfasha? Wa ya gaya miki ana aikata haramun wajen neman halali? Kin san idan hakan ya faru zai iya ja ma danginki matsala kuwa? Don Allah ki yi haƙuri, kar ki biye ma sheɗan, komai ya zafi maganinsa Allah. Tashi mu je.
Ana neman 1,500,000, in kawo 35,000 da ɗari nawa ne wannan? Aiko kuɗin gadon da ya kwanta ba za su biya ba. Kuma na faɗa muku cewa wasu ne za mu ɗauko daga wani guri, kuma wanda za su taya mu wannan aikin su ma biyan su za mu. Idan har kun kasa samu wannan kuɗin, ya zama kuma mutuwarsa ita ce a'ala, to Allah ya ji kansa.
Dakta, dan Allah dan Annabi,
Taimaka min aima Usman aikin nan. Wallahi idan babu Usman ba zan iya rayuwa ba. Gawa biyu za a ɗauka. Don Allah dakta, ka taimaka min.
Kinga, da rai da rayuwa duk yana hannun Allah. Da ni da ke ba za mu taɓa iya rage mawa Usman kwana ba ko kuma mu ƙara masa kwana. Idan Allah ya yi lokacin tafiyar shi kenan, zai mutu ne.
Haba dakta, ya kake ma Usman ina fatan mutuwa? Ko kuma yasa mutane yanzu ba ku da imani ne? Usman bai da lafiya, na kawo kuɗin da ya kamata ka taimaka min. Ba zan taɓa bari Usman ya mutu ba. Duk inda kuɗi yake a garin nan sai na nemo.
Yahaya Hamza School of Health Science and Technology ta shirya wajen ba da ingantaccen ilimi ta fannoni daban-daban, kamar su Community Health Extension Workers, Environmental Health Technicians, Health Information Management, Pharmacy Technicians, Medical Laboratory Technicians, Dental Surgery Technicians, Medical X-ray Technicians da ma sauransu. Za ku iya samun mu a Mando Kaduna, Neko Junction bayan Hajj Camp, ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan namba kamar haka: 08030819005. Sai mun ji ku.